Wannan ya sa kuma muka sake shiga a cikin wannan yanki don diddibo wasu abubuwa, saboda ƙarshen maganarsa ya ce a koma gona. Shi yasa muka zo muka samu wani mai suna Alhaji Muhammad Lawali Malam Shehu, muka hira da shi akan gona. Kuma mun zo muku da abin da ake cewa débat in ji Bature, tattaunawa da muka yi da manoma daban-daban, muka girke su a wuri guda a cikin ƙungurmin gonar don tattaunawa mu ji irin matsalolinsu da kuma yadda suke yin noma. Amma bari mu ji Alhaji Muhammad Lawali Shehu daga ɓangaren aikin noma a yankin Maraɗi. Goutte à goutte shine wani tsari na noma irin na zamani, abin da aka ce masa ɗigo-ɗigo, kamar yadda ake iya faɗa a duk lokacin da manomi ya mai da hankali. Ga wani sabon tsari na wanda ake shimfiɗa wasu tiyunan da ake musu hudodi tamkar na allura, inda suke dinga ɗiɗɗiga ruwa don saboda shibkar da aka yi ta amfana da ruwan da suke ɗiga a wurinta. Wane ne jarumin wannan aiki? Shine Alhaji Muhammad Lawali Malam Shehu, wanda ƙwararre ne akan maganar noma da kiwo. Mun same sa a gonarsa, inda muka yi ziyara, muka iske irin wannan sabon tsari na ban ruwa da ake ce masa goutte à goutte. Wannan kuma ɗigo zuwa ɗigo na amfanar da shuka a kowane lokaci. Alhaji Muhammad Lawali Malam Shehu, ziyartar da muka yi da shi, ya ce kowane lokaci yana samun fasa'a daban-daban na sarrafa noma irin na zamani, don dai a tsere da maganar yunwa a cikin wannan ƙasa. Da a ce akwai ire-irensa dubbai waɗanda suke da noma irinsa, da ya kamata a ce an yi fintinkau a kan maganar noma da kiwo. Alhaji Lawali Malam Shehu, lokacin da muke ziyara, yana noma abubuwa daban-daban, kamar abubuwan da suka jibanci alkama da take da tsada, take da wuya a yanzu. Alhaji Muhammad Lawali Shehu yana noma alkama.
Alkama ce muke noma yanzu, wanda take nan take ba duniya wahala bisa ga wannan yaƙin na Ukraine. Abu ce da ke yiwuwa a Nijar ƙwarai. Kenan gwamnati ne ya kamata ya ba da orientation wanda a'a, ga abin da nake so a yi wannan lokaci don ya ci da Nijar har a hidda da shi. Kenan muna iya yin shi. Kana gani ga ta nan wajen kusan nike ji eka 2 ce nike ta alkama. Ka dai giyo can wurin, ka ga waccan har ta ƙosa, wannan ta baya ce muke na muke yi.
Shinkafa, masara, dawa, tare da 'ya'yan itace daban-daban waɗanda suke amfana al'umma a zamanin da suke da buƙatarsu. Mun samu Alhaji Lawali Malam Shehu, inda muka fara hira da shi kamar haka.
Noma na duke.
Tsohon ciniki.
Tsohon ciniki. Gaskiya ne. Amma nike ji yanzu ya koma sabon ciniki.
To.
Me yasa an ce ya koma sabon ciniki?
Na'am.
Tunda zamani ne. Kenan dole sai an yi da zamani. Wannan da muka sani duke, noman zamani, noman yanzu ya haƙarin shi.
Na'am.
Me yasa? Can da mutane ƙalilan ne ake ci da. Yanzu ko jama'a ta yi yawa. Kenan ƙarhi na damci bayi. Sai da kayan zamani. Don dan shi ne ce ma yanzu salo ya canza wasu noma.
Na'am.
Kenan dan shi ne kake ganin a Nijar har yanzu muke da rauni bisa kan noma. Tunda har yanzu tsohon yayi muke, na duke ne muke. Da kwai kayan noma na zamani masu sauƙi kuma wanda dandanan za ka aiki kuma ka ci amfanin shi cikin ƙaramin lokaci. To shi ne muke so mutane su gane. Ɗan abu ƙarami ne za ka riƙe, maimakin ka sa Ka sa sa biyu kuna ta wahala, ga ci da kuma ga da ko wasu ƙanƙanan injina na noma wanda a'a, sun yi ƙarfin aikin da sa za yi a yini guda. Sai su yi ma aikin da sa biyu za su yi a yini guda, sai su yi ma shi cikin awa 2 an wuce wurin. Duk abin da ake so a Nijar ana noma shi. Duk abin da ka sani a Nijar abinci da yana noma. Kaga doya gama, doya gama da ake kawo da gwari tana yi a Nijar.
A nan?
A nan Nijar tana yi. Noma wancan da kake cewa na duke.
Na duke.
Duk sai ga mutum ya noma wajen eka 5. Da kyal, da kyal za a samu, za a hita da buhu 20.
Haka.
Da kyal.
Cikin eka 5.
Cikin eka 5. Yanzu in ka ɗauka wannan alkamai da nake cikin eka Eka 2, wadda nake noma cikin eka 2.
Eka 2.
Ƙaraman takidiri cikin ban samu ba, wannan buhu 30 zuwa 40 na same su.
Cikin eka 2.
Cikin eka 2. Na yi imani da Allah, in a tsaya ne a tattamna, cikin shekara 5 Nijar tana iya mai da yunwa tarihi.
Na'am.
Ni na yi imani da Allah. Amma har yanzu gatana ce ake dai kullum projet, projet, projet ba ci da.
Ba ci da.
Projet ba ci da. Duk gatana ce. Duk projet kin da aka za da ya shekara 5 ya ƙare. In ka zo shekara 2 babu.
Ba shi na ba.
Ba shi ba ne. Abin da ke ci min tuwo a ƙwarya babba ne, da yawa ne. Za ni fara ga ma'aikantanmu. Yanzu za ka ɗauka duk cikin ma'aikantan nan namu, da wuya ka samu wanda za a cewa yana da eka 100, 200 yana noma, yana zuwa gona. Babu shi. Amma da kwai su a ɓoye suke. Ni dai ban san su ba. A harke su ne ya kamata su hito, talaka ya gani, wani ya gani don ya koya. Na biyu, in ka ɗauki masu kuɗinmu, su ma ba su da aiki sai kacari, tunda 'yan kacari ne. 'Yan kacari ne. Me kacari? Ka sayo, ka saida. Har ke su ma ke da hanya, su ke da hanya su, tunda su suna da ƙasa.
Ga kuɗi.
Ga kuɗin. Ga ƙasar noman, ga kuɗin. Kenan ma su ke da hanya su yi shi. Amma malheureusement ba mu yi. In muna so ƙasar ga ta zama wani abu, sai mun koma ga noman nan da kiwo. Dole ne. Tunda kullum za ka ji ana yunwa, yunwa. Da sai ka ji an ce a Nijar bana wuri kaza ba a yi abinci ba, yunwa. Alhamdulillah ma sa'an mu yanzu da mutane suke ɗan ƙoƙari bisa noman rani. Shi ne ke tallafa, ka san billahi allazi la ilaha illa in ba dan noman ranin gaba, da an daɗe da yunwa.
Ƙarshen hiranmu kenan tare da Alhaji Muhammad Lawali Malam Shehu akan maganar noma da kiwo. Lalle samun irin waɗannan jarumawa a cikin ƙasa ci gaba ne a cikin al'umma. Mu koma gona shine ci gaban tattalin arziki na ƙasar nan. Masu kallonmu da sauraronmu, Mu Koma Gona, shirinmu na Barka da Asuba mai kawo tsarabobi daban-daban. Ban sani ba, na san kai da kake kallon mu, yalla ko shirin ya baka shawa,